Barka da wannan lokaci jama'a na, kuna tare da ni naku Mai Suburbuda. Mai aksarin muryoyin maza da kuke ji a fasarorin
Algaita Dub Studio.
Muryoyi kamar ta Rangila Masta, Sarkin Rawa, Babban Mutum,
Baba Dattijo,
Shosho,
Papa Rawo baban soyayya.
Kwarkwar Sino mai kwalbewa, Kaske ga girma ga wauta, da dai sauransu. A tsawon lokaci da na ɗauka ina kafta aikin fasara, wato na koyi ilimin da samun fahimta ainun a fagen fasahar murya tare da sarrafa ta ta fuskoki daban-daban. Musamman ma ta yadda ya zamana babu wanda ya koyar da ni waɗannan abubuwa, face na koyi su ne ta hanyar gararan bar shiga nan, shiga can, jaraba wannan, jaraba wancan. Abin da ya kasance ya samar min da 'yancin watayawa ta kowace kusurwa ba tare da togaciya ko kwaɓa da mutum ka iya fuskanta ba, sanadiyyar wato killacewa irin ta tsarin ginannen darasi. Wannan 'yanci da rashin togaciya wato sun bani damar tsintar fahimta da ilimi a wannan fage sosai. Kai, kada na ja ku da dogon ratatin jawabai, bari na antaya ku cikin gundarin batu. Ilimin da na samu shine dukkan muryoyin da nake iya yi a yau sun samu ne daga muryoyi guda uku, waɗanda su ne tushe, haka zalika maɓuɓɓugar kowace murya sabuwa da za ta samu. Wannan ba iya kaina ni kaɗai ba ne. A'a, duk wanda yake da lafiyayyar murya, ina nufin ba shi da wata tawaya a muryarsa ko a wani sashen jikinsa da ke sarrafa murya, to shi ma yana da waɗannan tushe na muryoyi, kuma sun kasance kamar haka. Ta farko ana kiranta da chest voice a harshen Turanci, wato muryar ƙirji ko kuma muryar ƙasa. Ita ce za ka ji ta da kauri kamar haka, daga can ƙasan ƙirji ake ɗauko ta. Ta biyu kuma ana kiranta da middle voice a harshen Turanci, wato muryar tsakiya, ita ce za ka ji ta sarai, kasancewar ita ce muryar da ake magana da ita kamar dai wannan tawa ɗin. Sannan sai ta uku wacce take da suna head voice da Turanci, wato muryar ka ko kuma muryar sama. Ita ce za ka ji ta sakayo haka sawalwalar murya wacce ba ta da kauri kamar yadda ake ji. To waɗannan muryoyi guda uku kowa yana da su, kuma kowa sai ya fara iya fitar da su ya rarrabe su daga junansu tukunna kafin ya iya samar da wasu ƙarin muryoyin. Domin gaskiya saboda yawancin kowa hankalinsa baya kaiwa ga wannan lamari, ya zama na cewa duka ukun sun cure a waje guda, ta yadda idan ka ce wa mutum ma ya yi maka muryar ƙasa, sai dai ka ji ya dawo maka da wacce yake magana da ita. Haka zalika ma idan ka ce ya maka muryar sama, zai dai yi kamar ya gogarta, amma sai dai ka ji ɗazu yanzu. Don haka ne wannan ɗauka domin baje haske dangane da wannan, musamman ma ga masu son su koyi yadda za su iya sarrafa muryoyinsu, kasancewar suna so su ga sun koyi ɗora muryar fasara da dai sauransu. Saboda haka maudu'in mu dai a nan shine mataki na farko, ka iya rarrabe waɗannan muryoyi guda uku, wato muryar ƙirji, ta tsakiya da kuma ta sama. Ƙirji, tsakiya, sama, kamar dai haka, ko kuma Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kamar haka dai ka yi ta bita daga wannan ka koma wannan ka koma wancan. Ga duk wanda yake so ya jarraba wannan bita sannan ya ji ra'ayina dangane da ƙoƙarinsa a kai har ma da na masu kallo, zai iya ɗaukar kansa ko da ma da waya ne a yayin da yake gabatar da wannan bita ta rarrabe muryoyin tushensa, sai kuma ya tura wa jami'inmu ta lambar WhatsApp ko adireshinmu na email da ke rubuce a can ƙasa a sashen bayanai na description idan a YouTube ko a TikTok ne, ko kuma a bayanan da ke saman wannan ɗauka idan a Facebook ne. Ga duk mai son darasi na fuska da fuska don koyon sarrafawa da ɗora muryar fasara, ya duba bayanan da ke description a sama ne, a ƙasa ko kuma a gefe, ya dai danganta da kafar da kake kallo na akai, domin samun link da zai kai shi ga form ɗin da zai cike wanda zai iya bashi damar zamowa ɗalibi na a wannan fage. In ka ji daɗin wannan ɗauka, to madalla, kafta mana like haɗi da subscribe domin ƙarfafa mana gwiwa wajen ci gaba da kawo muku shiri irin wannan. Ƙarshen wannan ɗauka kenan, da haka nake cewa.